Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko bari mu fara da karanto muhimman kanan su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa jihohin Najeriya guda uku sun kai karar Emefiele da Malami kan raina kotu. Haka kuma Sarkin Musulmi ya sanar da Laraba a matsayin 1 ga watan Sha'aban. Bangaren labarin ƙetare kuwa, Isra'ila ta tsaya da gine-gine a yankunan Falasɗinawa da ta mamaye. Bangaren labarin wasanni, Real Madrid ta je ta ragargaji Liverpool a Anfield. Tokanin labaran kenan. Domin sauraron cikakkun su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. Hukumar zaben Najeriya wato INEC ta gargaɗi masu aikin sa ido kan yadda zaɓukan ƙasar za su gudana, su kiyaye da dokoki da ƙa'idojin ƙasar, sannan su guji katsalandan a abin da ba su da hurumi a kai. INEC ta yi gargaɗin ne a lokacin da ta gudanar da taron ƙarin haske game da dokokin aikin sa idon da ta bayar da bayanai ga masu aikin na cikin gida da kuma na waje a Abuja a ranar Talatan da ta gabata. Tuni dubban masu sa idon suka hallara a ƙasar domin duba yadda zaɓukan da za a fara ranar Asabar 25 ga watan nan na Fabrairu za su gudana, inda za a fara da na shugaban ƙasa da 'yan majalisun dokoki da na tarayya, sai kuma ranar 11 ga watan Maris inda za a yi zaɓukan gwamnoni da 'yan majalisun dokoki na jihohi. Dubban masu sanya idanu daga ƙungiyoyi daban-daban na ciki da wajen Najeriya ne suka saurari bayanai daga manyan jami'ai na hukumar zaɓen da suka hada da shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu da sauran makarraban hukumar game da yadda kowa zai taka rawar da ta dace ba tare da wuce gona da iri ba akan zaɓukan. Farfesa Sani Adam, wanda kwamishina ne a hukumar zaɓen ta Najeriya, ya yi wa wata kafar watsa labarai ƙarin bayani akan gargaɗin da suka yi wa masu aikin sa idan, inda ya ce suna so jami'an su kasance mutane masu adalci ba kuma 'yan leƙen asirin ƙasa ba. Farfesan ya ce suna son su kasance sun duba abin da ake yi kuma su tabbatar duk ƙa'idojin da aka gindaya musu sun kiyaye da su, sannan a bi zaɓen kamar yadda ake ba tare da an samu tashin hankali ba. Shugaban hukumar zaɓen ta Najeriya Farfesa Mahmud Yakubu ya ce wannan zaɓe shine wanda ya fi samun masu sa ido na ciki da na waje a tarihin zaɓen Najeriya. Jihohin Kaduna da Kogi da Zamfara sun kai karar ministan shari'a na Najeriya Abubakar Malami da gwamnan babban bankin ƙasar Godwin Emefiele saboda zargin kin bin umarnin kotun kolin ƙasar kan wa'adin amfani da tsoffin takardun kuɗi. A wata sabuwar ƙara da suka shigar gaban kotun, jihohin uku sun gargaɗi ministan shari'a na ƙasar da gwamnan CBN din kan kin bin umarnin hukuncin da kotun ta yanke ranar 3 ga watan Fabrairu. Jihohin sun ce a aiwatar da tsarin ya jefa al'ummomin jihohinsu cikin mawuyacin hali. A ranar 8 ga watan kotun koli da ta dakatar da CBN daga wa'adin da ya sanya na daina amfani da tsofin takardun kuɗin ƙasar bayan da jihohi uku suka shigar da ƙara suna kalubalantar wa'adin. To sai dai ministan shari'ar ƙasar, wanda shine ke wakiltar gwamnatin tarayya a shari'ar, ya ce kotun koli ba ta da hurumin shiga cikin lamarin. Sannan kuma malamin ya ce masu shigar da ƙarar ba su sanya CBN cikin ƙarar ba. Daga baya ne kuma jihohi bakwai suka shiga cikin jerin jihohin da ke goyon bayan jihohi uku, yayin da jihohi biyu suka marawa gwamnatin tarayya baya. Fadar mai alfarma Sarkin Musulmin Najeriya Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ta sanar da ranar Laraba a matsayin 1 ga watan Sha'aban. A wani sako da sarkin musulmin na Sokoto kuma sakataren kwamitin a ganin watan malamai da a wata sanarwa da sarkin malaman Sokoto kuma sakataren kwamitin ganin watan malaman Yahaya Muhammad Boyi ya aiki wa manema labarai, ya ce mai alfarma sarkin musulmi ya tsaye da ranar Laraba a matsayin 1 ga watan Sha'aban. Tun da farko dai kwamitin ganin wata na mai alfarma sarkin musulmi ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa kasancewar ba samu labarin ganin jinjirin watan ranar Litinin ba, mai alfarma sarkin musulmi ya sanar da ranar Laraba 22 ga watan Fabrairu a matsayin ranar 1 ga watan Sha'aban. Ganin watan na Sha'aban abu ne mai matuƙar muhimmanci ga al'ummar musulmi saboda shine watan ƙarshe kafin na Ramadan, wata mai tsarki da suke azumi tsawon kwana 29 ko kuma 30.
Uwar gidan shugaban Najeriya Aisha Buhari ta ce ta bayar da umarnin a goge wani labari da ba na gaskiya ba da ya bayyana a shafinta na sada zumunta. Da safiyar ranar Talata ne dai aka wallafa wata sanarwa ta boge da aka alakanta cewa CBN a shafukan Facebook da Instagram na Aisha Buhari, inda aka bayyana ƙarin wa'adin amfani da tsoffin takardun kuɗin ƙasar har zuwa 1 ga watan Maris mai zuwa. To sai dai a wata sanarwa da babban bankin ƙasar ya fitar, ya gargaɗi masu yaɗa wannan labari. Cikin wani sako da Aisha Buhari ta wallafa a shafinta na Instagram, ta ce wannan ba shine karan farko ba da ake yi wa shafin nata kutse. Matar shugaban ƙasar ta ce wannan mutumin mai kutse ne kuma mai mummunar zuciya da ke da aniyar ɓata min suna ta hanyar amfani da shafuka na sada zumunta. Amma ina mai tabbatar muku da cewa wannan shine karo na ƙarshe da zan musanta wani labarin ƙarya da aka wallafa a shafina da kaina, in ji Aisha Buhari. Aikin jami'an tsaro ne su gano wanda yake mun kutse a shafukana domin ɗaukar matakin da ya dace, in ji ta. Ana dai ci gaba da nuna damuwa kan yaɗa labaran ƙarya gabanin babban zaɓen ƙasar da ke tafiya a ranar Asabar mai zuwa. Hukumar shirya jarrabawar shiga makarantun gaba da sakandare a ƙasa wato JAMB ta dakatar da gudanar da rijistar DE ta shiga ta shekarar 2023 wacce aka fara a ranar Litinin 20 ga watan Fabrairun shekarar nan. Dakatarwa a cewar sanarwar da Dr. Fabian Benjamin, shugaban sashen hulɗa da jama'a da hukumar ƙa'idojin da kuma ƙa'idojin hukumar ta JAMB ya fitar a ranar Talata, ya ce an yi ta ne domin a ba da damar aiwatar da wasu tsaruka waɗanda aka tsara don kyautatawa masu sanya rijistar. Idan dai ba a manta ba, hukumar ta fara rijistar DE ne a ranar Litinin 20 ga watan Fabrairu shekarar nan zuwa kuma ranar Alhamis 20 ga Afrilun shekarar 2023. Mai shari'a James Omotosho na wata babbar kotun tarayya da ke zama ta Abuja ya watsi da ƙarar da ke neman sauke babban sifetan 'yan sanda IGP Alkali Baba Usman daga matsayinsa. Kotun ta yi watsi da ƙarar da wani mai rajin kare haƙƙin jama'a Michael Sam Idoko ya shigar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da wasu mutane huɗu saboda rashin cancantar ƙarar. A hukuncin da yake ya yanke, mai shari'a Omotosho ya yi amfani da sashi na 7 baka 6 na dokar 'yan sanda ta shekarar 2020 wanda ya sanya wa'adin kowane sifeto janar na 'yan sanda ya yi shekaru 4 akan mukaminsa. Alƙalin kotun ya ce ritayar Alƙali Baba Usman daga cikin 'yan sandan Najeriya ba ta da alaƙa da naɗin da aka yi masa. Wa'adin shekaru 4 na ofis yana nan da sahihancinsa. Baya ga haka, mai shari'a Omotosho ya ce wanda ya shigar da ƙarar da ya yi ikirarin cewa shi mai rajin kare haƙƙin al'umma ne ba shi da hurumin shigar da ƙara a madadin al'umma. To ɓangaren labarin ƙetare kuwa, Isra'ila ta sanar cewa za ta dakatar da faɗaɗa gine-ginen da take yi a yankunan da ta mamaye na Falasɗinawa da ke rayuwa a gabar yamma da kogin Jordan na wasu watanni masu zuwa. Da alama wannan wata riba ce da ake samu sanadin tattaunawar da Amurka ke yi da jami'an gwamnatin Isra'ila da na Falasɗinu. An ɗauki wannan mataki ne bayan da ake sukar jami'an Falasɗinu saboda amincewar da suka yi a janye wani ƙudurin da kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fitar kan matsugunan da Isra'ila ke ginawa. A madadin haka, sai kwamitin tsaron ya fitar da wata sanarwa da ke bayyana damuwa da jimamu kan abubuwan da suke aukuwa. A makon jiya Isra'ila ta sanar da amincewar gwamnatin ta na tsarewa da gina sabbin gidaje kusan 10,000 a yankunan da ta mamaye. Ba a sa ran za su sauya waɗannan matakan ba. Tun farko Amurka ta gargaɗi Isra'ila, wadda ta ce ta fi samun alaƙar kud da kud da ita a yankin Gabas ta Tsakiya, cewa ta guji gina sabbin gidaje. A ƙarƙashin dokokin ƙasa da ƙasa, yin gine-gine ya kasance laifi ne. Duk da yake Isra'ila ta musanta haka, ƙungiyar nan ta Palestine Liberation Organization wato PLO, wadda ke wakiltar Falastinawa a Majalisar Ɗinkin Duniya, bata ce ufan ba a hukumance kan wannan matakin. Ita ma gwamnatin Falastinu da shugaba Mahmud Abbas ke jagoranta ta yadda, wadda ke da iko kan wasu yankuna na yammacin kogin na Jordan, bata ce komai ba. A yankunan da Isra'ila ke iko, Falasɗinawa na yin gine-gine ba tare da sun nemi izini ba, suna cewa samun izinin abu ne da baya samuwa. Ita kuwa Isra'ila na kallon waɗannan gine-ginen da Falasɗinawa ke yi a matsayin waɗanda suka taka dokokinta, kuma a baya-bayan nan ta riƙa rusa su, lamarin da ya ƙara tayar da hankali a yankin. Ƙasashen duniya na bayyana damuwarsu kan matakin na Isra'ila, kuma suna hasashen za a iya samun ɓarkewar rikici tsakaninta da Falasɗinawa a watannin da ke tafe. Ba misali, musulmi za su fara azumin watan Ramadan nan da wasu makonni, wanda zai zo a daidai lokacin da Yahudawa za su yi wani bikin su na Passover a cikin watan Afrilu, domin za su yi bukukuwan ne a wuraren ibadunsu da ke da kusanci da juna a gabashin birnin Kudus. Ƙungiyar Hamas mai iko da yankin nan na Gaza ta soki matakin na Majalisar Ɗinkin Duniya, tana cewa ya ci karo da abin da ya Da 'yancin al'ummar Falastinu ke buƙata. Shugaban wata jami'ar Falastinawa ta Palestinian National Initiative, Mustapha Barghouti, ya shaida wata kafar watsa labarai halin da ake ciki inda ya daidai da abin da Amurka ke so. Wasu Falastinawa a shafukan sada zumunta, ciki har da wani mai amfani da Twitter mai suna Yassir, wanda kuma ke bayyana kansa a matsayin likita, ya zargi jagorin Falastinu da haɗa kai da Isra'ila wajen cutar da Falastinawa. Falastinawan suna daɗe suna neman kafa ƙasarsu mai cikakken iko a yankunan yamma da kogin Jordan da Gaza, inda gabashin birnin Kudus zai kasance babban birnin ƙasar, waɗanda su ne yankunan da Isra'ila ta ƙwace yayin yaƙin nan na ƙasashen Larabawa wanda suka gwabza da Isra'ila a shekarar 1967. Tun shekarar 1967 Isra'ila ta gina matsugunai 140 na Yahudawa a yankin yamma da kogin Jordan, tana kirarin addinin Yahudu ya bata iko kan yankunan. Ta shafe shekaru tana rusa mahallan Falasɗinawa baya ga bijirewa dukkanin ƙudurin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaddamar da ke sukan matakin nata. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Liverpool ta yi rashin nasara a hannun Real Madrid da ci 5-2 a wasan farkon zagayen 'yan 16 a Champions League da suka kara a Anfield. Minti 4 da fara wasa Liverpool ta ci ƙwallo ta hannun Darwin Nunez. Minti 10 tsakanin Mohamed Salah ya kara na biyu. Real ta fara zara ƙwallo biyu ta hannun Vinicius Junior, sannan Eder Militao ya kara na uku. Bayan da aka koma zagaye na biyu, Karim Benzema ya zira biyu a raga kafin a tashi daga wasan na hamayya. Wannan shine karo na 10 za su kece raini a tsakaninsu. Real Madrid ta ci 6 da canjaras 1, Liverpool ta yi nasara uku a bara. Real ta ci Liverpool 1-0 a Faransa, ta lashe Champions League na 14 jimilla. A ranar Laraba 15 ga watan Maris, Liverpool za ta ziyarci Real Madrid domin buga wasa na biyu a Santiago Bernabeu. Real Madrid mai Champions League 14 tana ta biyu da tazarar maki 8 tsakaninta da Barcelona a La Liga. Liverpool mai kofin zakarun Turai shida tana tara a teburin Premier League da maki 35. To wannan rahoto na wasanni kuma shine ka ƙarshen labaran namu ne, amma kafin misalma da kuka da kuma ta kuna iya ci gaba da bibiyar shirye-shiryen mu ta kafafen sada zumuntar mu suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, hama da YouTube, dukansu a TV. A madadin kwa da kwa, musamman ma wanda ta ci mana labaran namu ne Musa Usman Dan Baba, ni Nasiba Adam Idris na karanto nake fatan za mu ci gaba da shirye-shiryen zaɓe lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.